Rahmanir Rahim. Ta tafi aiko, zan tafi nima please. Ai ban gama magana ba. Tunawa ne da tabbas ban nemi alfarmar da nace zan roƙe shi ba yawwa. Komawa ne na zauna, shi kuma ya janyo kujerar madubi ya zauna akai. Kamar yadda ka nemi alfarma a waje na, dama alƙawari ni ma na ɗauka wa zuciyata, idan har komai ya daidai da zan roƙe ka ka bani. Shiru Salman ya yana kallo na, sai gigifta idanu yake. Zan baki mai faɗi ko me shi. Zaka bani takardata saboda ina son na je na yi wani auren na fa. Ban ƙarasa bai miƙe yana kallo na. Khadija, why? Me na miki? Don Allah ki haƙuri, lokaci kai na ce ki bani komai zai zama tarihi, amma saki fa, saki ha ba zan iya ba gaskiya. Saboda mai ba zai yiwu ba? Idan ba za ka iya ba, ni zan ɗauko biran da fefa na taya ka rubutawa. Luke, ba fa auren na gani ina so muka yi ba. Jikinsa har ya fara rawa. Na ja siririn tsaki. Wasu mazan mugayen yan yaudara ne. Da zafa na jiyo shi a falo sun yi lifshi da matarsa, amma dan bakin makirci da munafurci ni zai fara yi wa rawar jiki yanzu. Ba ne ba na ji ya kamo hannu na zaunar da ni kusa da shi. Wa ya gaya miki ba auren na gani ina so muka yi ba? Kuma shi aka yi, aini ban gani na so ba. So please a rabu ta ruwan sanyi. Salman ya yi murmushin gefen baki yana matsa kansa, ganin kamar yanayinsa na juyewa. Na tambaye shi me ya faru. Jiri nake ji, tsoro nake ji. Tsoron me? Bai yi magana bai riko hannuna yana nuna min wani abu kamar ƙasa tun daga ƙarshen kafet zuwa ƙofar ɗakinsa na biyu. What about it? Shahida ce. Ban gane ba. Shahida ce ta zuba. Ta ɗauka bacci nake. Na yamutsa fuska ina ƙarewa wajen kallo. Can na shiga store na ɗauko abin kwashe shara na jona na shiga cire su. Salman ganin bata gane komai akai ba sai ya sake langabar da kai, shi a lalle bai da lafiya. Tsoro nake ji tamkar ana kiran sunana. To ya kake so na maka yanzu? Ni wallahi bacci nake ji. Ki kwana a nan. Na zara idanuwa ina jujjuya kai. Bana iya bacci sai akan gadona. Yauwa mu je can ma kawai saboda tsoron nan nake. Ba dan bai da lafiya ba da na dan kara masa Allah ya isa. Na yi gaba abuna. Ina ganin san da ya miƙe shi ma ya biyo baya na ta ƙofar sirri muka shiga sashi na. Ina zuwa na faɗa ban ɗaki na yi wanka da alwala kan gado na haye bayan na yi addu'a. San ban ma san inda Salman yake ba, ko yana ƙasa ko sama oho. Shi ko Salman ya jima a bakin ƙofa, a hankali ya turo ƙofar ya shiga. Ganin ta yayi ɗaiɗai akan gado tana bacci. Gashi sam Dije ba ta iya kwanciya ba. Wata wawuyar kwanciya ta yi, rigar baccin ɗage har ƙasan kirjinta ana ganowa. Salman ya murmushi yana tuno ɗazu, a hankali ya ƙarasa ya janye dabet ɗin da ta rufe kafarta. Ɗazu aka hana na gani ga sa arha. Ya jima yana kallon DJ tsaf tun daga sama har ƙasa, ya zara glasses ɗin idanuwansa akan bedside drawer ya tofa addu'o'i kafin ya rungume ta tsam a jikinsa tamkar za a ƙwace ta. Cikin bacci Khadija ta ji an kwakume ta, ba shiri ta shiga janye shi tana mita. Me haka dan Allah matsa. Tsoro, tsoro nake ji. A hankali yake magana yana hura min iskar bakinsa a kunne na. Bacci ne a kaina, don haka na ja tsaki kai na ci gaba da bacci na ina ƙananan mita. Kyakkyawar runguma ya mata yana shafa tun daga gadon bayanta zuwa kwantaccen gashinta. I like everything about you, my very own wifey. Ina ƙaunar baby love, na san ba lalle ki gane yanzu ba, amma nan da lokaci kalilan komai zai warware. Yana magana yana shinshina bayan kunnanta. Kafarta akan tasa da alama ta ɗauka bargo ne. Murmushi ya shiga kare mata kallo, ya taba nan ya taba can, daga ƙarshe ya janyo bargo ya rufe su. Bacci da daɗa ya awon gaba da shi shi ma. Asuba ta gari Salman Aldija. Suba. Na ji tamkar abu na min yawo a cikin jikina. Firgigit na miƙe ina addu'a. Me zan gani? Hannuwan Salman ne dumu-dumu a cikin jikina. Ban san san da na furta Sarata ta ƙauyen mu ba. Kutumule sun kan babban bala'in durumin durumin, meye haka? Hankali ya buɗe idanuwansa da ƙyar ya miƙe yana nannoƙewa, can ya shiga sosa ƙeyarsa yana murmushi. Kin tashi lafiya? A'a, ba lafiya ba. Ya ma za a aika wani tambaye ni ko na tashi lafiya? Miƙewa ya bai ce ko in bai shige ban ɗaki na sa hannuwa na akai na saki karar takaici. Ina jiyo sautin dariyarsa, wani tunani na yi ne sauri na kalli jikina, komai yana nan sai dai kayana gaba ɗaya sun ta kwaikwaye. Shikenan ya kalle min jikina a arha. Fitowa da alama wanka ya towel ɗin dina na wankin kai na ga yana goge nasa kan. Ina murmushi muka haɗa idanu na zabga masa harara. Neman hijabi nake da zan kare jikina, can na hango shi akan kujera. Dan miƙo min hijabi na, gashi can. Ba musu ya ɗauko yana sake yin wani murmushin rankwafowa ya har muna jiyo numfashin juna. Zaijat Saba Alkhair, ya faɗa yana gyara min gashi na da ya zubo ta fuska na. Na lura yana son gashi a rayuwarsa, ai kuwa ya ga Idi dan Shahida bata da shi. Ni kuma ba zama na zo yi ba. Baki iya gaisuwa ba ne, ina kwana, na faɗa ina taɓa baki na. Ana bi kairin anti.
Yau 'yan larabcin ne suka tashi kenan. Na matsa a hankali ina zura hijabi da miƙe na shiga ban ɗaki. Wankan ni ma na wani yi alwala, cire kayan baccin na wulla a cikin washing machine. Zura kaina na yi ta ƙofa ina kallon sa yana gyara zaman praying mat. Kaga jewa ya nuna, na nuna masa duruwa da yatsa na, da Allah dan jeho min riga a ciki. Miƙewa ya buɗe yana kallon su, ina ganin sanda ya ɗauko wata mai share-share ba ita ba. To zo ki ɗauka da kanki, iya haƙuri kaɗan ban mai kauri. Mai share-sharen ya ɗauko ya miƙo min hannunsa da nawa suka gogi na juna, na rintsa idanuwa na da sauri na karɓa na koma ciki na zura na ɗora hijabi a kai. Gaban duruwan na matsa an ɗauko zani na ɗora a kai, sallah ya jawo maka sallame a tare, ya ɗaga hannu yana addu'a muka shafa a tare. A zakar na koma gefe ina yi ina jiyo sautin nasu shi ma yana yi, muka kammala a tare. Can ƙarshen gado na koma zan kwanta ya kira wani, zo nan bacci nake ji, zo nan mu gama magana sai ki gani. Na koma nesa da shi na zauna, magana za mu yi da ke da sauri saboda zan shiga fada, zan koma ɓangare na da wuri. A in dai maganan jiya ne na gama magana, ina son ka bani takarda na. Khadija, me yasa kike haka wai? Shiru na yi saboda wani kwarjini da ya mun. A hankali ya matso kusa da ni ya ɗora hannunsa kan nawa yana murza a hankali. Na san ba kya so na, kuma sigar da na biyo da neman auren ki san ban kyauta ba. Ki yarda da ni, sun san da na fara ɗora idanuwa na akan ki naji ina son ki. Zan iya ce miki ban taɓa yi wa kowa irin kallon da na miki ba a rayuwata. Love at first sight, Khadija, I love you and you are bravery. So please ki sassauta mun hukuncin saki yayi tsauri. Zan ɗauki koyin ban da shi, anything for you. Uhibbuka katira na ya zauje a cika Aliza. Oho dai ga dai shi nan dai larabci ne ni ma ban iya ba, da Hausa akai. Shiru ne kawai, na ma rasa me zan ce wallahi. Can ta matse masa da son. Na bi son da gudu na ƙwarke. Ka yi haƙuri. Amma ina da wanda muka gama al kar ki ƙara sadan Allah, wallahi wallahi ƙaunar ki ta gama yawo a cikin bargon jikina. Khadija, ban san so ba sai akan ki, na gaya miki tsoron taron mutane nake, ko a gida ki tambayi an really ki ganni muna hira da su Abdullahi, bana magana da yawa. Ban ma sanya ake nake kwarara miki magana ba, ki bani chance zan nuna miki yadda ake. Duk na ji, amma ni kam kai haƙuri, ban da ra'ayin zama a masarautar nan. In dai shine matsalan sai na miki gida a wani angon. No, bana ra'ayin zama da ban aune ba. Kawai na ji ya dora tattausan leɓen sakan nawa, hannunsa ɗaya ya sa ya janyo ni na faɗa jikinsa. Na ji ba kya suna na kuma yadda ni ne mai laifi, amma please ki bari komai ya wuce na samu lafiya ta wankar, ki bari amma ta gano cewa ba kya suna, zai breaking heart ɗinta. Amma ki riƙe wannan, ni Salman ina miki ƙauna marar gaurayi, ba zan daina ƙaunar ki ba Khadija. You are an amazing person. I am glad that I found you. Without you, I don't know how my world will be. You have totally transformed me. I will love to spend all my life with you. I love you so much. Na jiyar da kaina gefe saboda yadda yake shafa min gashi wani yau nake ji. Kokari kawai nake ina matsewa. Zan tafi, na shirya, Allah ya tsare, amin zaujati. I love you. Fita yana murmushi, ni kuma na koma kan gado ina mai shafa labbana. Wannan gigitaccen kiss sai ka ce a fim. Ina ta tunanin yadda zan karɓi takarda ta, bacci awan gaba da ni. Shi kuwa Salman yana fita ya jingina da ƙofar ɗakin yana murmushi. Ai dai an yi mai wuyar tunda an yi auren. So shawo kanta ta zauna tare da shi ba zai wahala ba. A haka ya koma sashin sa, Falaki ya shiga ta yaji shiryawa zuwa fada. Ruwan ci kawai ya sha sai kek guda ɗaya. Sashin Gimbiya Jalila a gaba ɗayansu su ukun suna hakinci a kujeru. Gimbiya Huwaila ta ki shingide a doguwar kujera mai cin mutum uku. Na jiya kuma ta yi wani zama ita ma na sarauta, ta ɗora kafafuwanta akan tumtum. Jalila kuma tana hakinta ita ma akan kujera ana mata kitso. Mai kitson na tsaye a haka take mata, hannu ta sa tana tattaba kitson. Me ya hakan? San bai kama ba. Kalli wannan yayi gefe da yawa, kwance duka nan ɓangaren ki sake wasu. Ta karasa tana jan tsaki. Jikin mai kitson sai bari yake, haka ta shiga kwance shi tana sake wani. Shi kuwa akwai ci gaba a turaren da muka yayyafa a sashin Salman na kwanaki ɗin nan. San ban ji an ce ya kwanta ciwo ba. Gimbiya Huwaila ta tambaya tana mai ci gaba da danna wayar da ke hannunta. Gaskiya dai kwanakin nan ina tunanin abin ni fa har jakadiya na bigi ciki ta nuna ba abin da ya faru da shi. Kenan malamin nan ninke mu yayi komi. Na jiya ta ba Huwaila amsa, anya ko domin aikin na kan dutse akwai ci. Sai dai idan Shahida ce ta bata mana shirin, cewar Jalila. Gimbiya Huwaila ta ja dogon tsaki kafin ta ce ko ɗaya ma kirar ba ummiyo. Hadimarta ta ce min sau uku tana cin karo da ita za ta shiga sashin Sa'adatu yar wahala. Yar wahalar gaske. Aikin ji da aka turawa Salman list ɗin kayan bikin su Manaya bai ce koyan bawan bai, ya ce a wajen ya ce a yi transferin kuɗin. Ya me zai ce Jalila, ai sulutu daban yake kaɗan magani. Ni yanzu jira nake kawai a sa yi murabis, Abdulkadir ya hau karagar mulki. Kowa ko ya kuka ce? Cewar Huwaila. Ki bari kawai, ai ranar da sai na zuba ruwa a ƙasa na sha.
Allah dai ya kai mu, kuma ya kamata mu sake koma ƙauyen nan domin na ga alamun yarinyar nan da ya auro tsageriya ce. Duba fa ga aikin sa akai akan ta, amma tamkar ba a yi ba sai wani daga kai take yi. Na je ta karasa faɗa tana karkata kafafu. Rabu da ita, yadda ta zo haka za ta tafi. Bara na koma sashi na, zan ga likita saboda kai ya matsa mun. Hajiya Huwaila ta karasa faɗa tana gyara zaman lafayar jikinta. "Okay yaya, Allah ya ƙara lafiya," cewar Jalila. "Okay, sai kin dawo, Allah ba da lafiya," na ta faɗa tana murmushi. Bayan ficewar Gimbiya Huwaila su na suka tasa fefanta a gaba. "Munafuka, babu fa inda za ta je, shirin su suke ita da Abdulkadir," cewar Gimbiya na ta faɗa tana ta a fuska. "Ki bari kai Hajjaji, ai na san ƙarya take yi, wannan matar kanta kawai ta sani. Ɗanta ya kwaci gado ta fanta ma ita kaɗai, mu zuba mu gani." Haka suka yi ta gulmar Gimbiya Huwaila suna mata zagon ƙasa. Bayan ta tafi ba jimawa, Gimbiya na ta yi wa Jalila sallama, ita ma ta tafi. Tana fita ita ma Jalila ta fara yi da ita. Ita dai mai kitso sai raba idanu take. "'Ya'yan iska, wai ku masu 'ya'ya maza ko? To mu zuba ni da ku. Ku zuba idanu ku gani, babu wacce ɗanta zai karɓi ragamar mulkin Basan na bas." Gimbiya Khadija. Sashen Amma na nufa bayan na tashi daga bacci, a can na ci abincin safe. Lokacin zuwa lokacin mukan taɓa hira da ita. Abdullahi na gefe yana scrolling sunayen universities da zai zaɓa. Can ya miƙe ya haye sama, wayar da ke gefen aljihun riga ta samfarin Elan na zaro nursuna na miƙa mata. "Ammi, gashi in ji Salman ya ce yana gaida ke kuma yana kewarki sosai, nan da lokaci kalilan zai zo wajen ki ya gaishe ki, amma kafin sannan wai ya canza miki sabon SIM, za ku yi magana ta ciki." Idanuwan Amma suka kawo ruwa, hannunta na rawa ta karɓa tana jujjuyar wayar. Da alamun ta tuno wayar da kuma abin da ya faru ranar. Ya ce baya son a san komai, ya daidaita yanzu, sai nan gaba zai bayyana komai idan ya gama binciken ya da yake yi. Sun an bata yi magana ba sakamakon hawayen da take faman zubarwa. Daga ƙarshe ya zama kuka sosai wanda ya saukar mata da mura. Mun jima a haka tana kukan farin ciki kafin ta ce da ni, "Na gode Khadija, mun gode, Allah ya saka miki da alkhairi, tabbas samun ki a sarki alkhairi ce. Allah ya saka miki da gidan aljanna, amin." Ban wani jima ba na miƙe na mata sallama zan tafi, har na kai bakin ƙofa ta ce min, "Amma fa sai kina dan takura masa akan abinci, baya son cin abinci, shi yasa ulcer ta yi masa mungun kamu." "Insha Allah amma zan dinga yi." Na sake mata sallama sannan na fice na koma sashi na. Ina bamba dattako irin nata. Allah sarki uwa da ɗa. No wanda ba na ganin yana cin abinci, ko an kai masa koyaushe yana fama da ciwon ciki. Girgiza kai na yi na koma cikin sashi na, kan gado na haye kawai. Sallah ce ke tada ni, na kuma sake kwanciya. Banda ji babu abin da nake yi akan gadon gaba ɗaya. Tunanin ɗazu da asuba na shiga yi, na sauke ajiyar zuciya. Washe gari a hankali da buɗe idanuwa na kawai na ga mutum a tsaye ya kura min ido, ko kiftawa baya yi. Ne saurin tashi zaune ina ƙara buɗe ido, sai yake cikin jallabiya ruwan zuma, ta yi masa masifar kyau. Bai ce min komai ba, sai wuri da ya samu ya zauna a gefen gadon yana kuma bina da kallo ta cikin glasses ɗin fuskarsa. "Good morning, barka da dawowa." Ya ki amsa, sai ka ce sai ce waye da ni, "Any news?" Bayan kamar ban fahimci abin da yake nufi ba, na sosa cikin idona ina cewa, "Na me fa?" Ya jiya yana kallon bedside drawer ɗin da ke kusa da shi, ya sa hannu ya ɗauki jotter da biron da ya gani a kai. Cikin sauri na yan yunkura zan ƙwace, ya sa ɗayan hannun nasa tare da kamo ni yana min kallon ƙurilla. Na gane hakan ne ganin yadda ya janyo fuska ta kusa da tashi. "Ni ka bani abuna, baki aikin da na baki ba ko?" Yayi maganar yana ƙoƙarin buɗe jotter ɗin, still kuma ya ki sakar min jikina. Haushi ya sake kama na sauri na fincike ta idan na ga alamar idan bana yi da gaske zai iya cin galaba a kaina, bayan kuma babu soyayyarsa ko ƙwayar zarra a cikin zuciyata. Ina yi masa abubuwan ne kawai saboda alƙawarin Gwaggo ta fada da na karɓa na ba da gudunmawa wajen ceto rayuwarsu, ba don mafi na fi kowa ba, sai dan sunan da nake takawa a gare shi shine zai ba da damar isar da wani tallafin gare shi. A hankali ya dinga bin bayanan da na dinga ɗauka kaɗan kaɗan na fara bincike a kai. Hakan ne ya shagalar da shi, bai sake bi ta kaina ba. Na zabga masa harara cikin zafin zuciya. Na tashi na nufi bathroom ina cin takaicin ganin yadda baya damuwa da tawa matsalar sai tashi. Ina shiga na saki dan kar ma ina wanka ya biyo ni. Ne kwanciya ta a cikin bathtub saboda na daɗe na san ina idan ya gaji da jira na dole ya tashi ya tafi. Shi ko Salman yana zaune yana duba jotter ɗin, amma ya kasa gane abin da take nufi. Sai ta fara rubutu tire tire sai ya ga ta goce ta rubuta wasu abbreviation yadda ita kaɗai za ta gane abinta. Jin shiru bata fito ba, gashi lokaci yana ta tafiya kuma zai je fada, ya sa shi tashi bayan ya bar mata dan note. Sai da na tabbatar ya fita sannan na wanka na alwala na fito ina goge jikina da towel, na hango paper ɗin akan gado na ɗauka tare da karanta. "An jima ina neman ki ƙarfe 9 na dare." Taɓa baki ne tare da yaga takardar, na ɗauke jotter ɗin na je na ɓoye, sannan na fara shirya kaina. Ina gamawa na sako ƙasa na nufi kicin.
Sai da na ci abinci sosai na tashi na sake komawa bedroom na kuma yin nazarin da nake yi. Da ƙarshe kuma na fito don zuwa sashen Amme. Ina baro gate ina na haɗu da su Wambai suna tafiya bayan suna take musu baya ne kamar ban gansu ba, saboda tun lokacin da na ga sun shiga gurin su Gimbiya na juwa tare da ba su wasu layoyi na tsane su. Shakku ya shiga tsakanina da su. Ina gab da wucewa na ji suna miƙo min gaisuwa wacce na san ta munafunci ce. Ba sa gaishe da ni sai sun ga idanun jama'a da yawa saboda sun tsane ni. Ranke ya daɗe, za a ɗan zaga masarauta ne? Sai na samu kaina da jin izza lokaci guda. Hakan kuma ya bani damar buga musu tambayar da ta kusa da barbarar da su. Ni zan ɗan zagaya ne, ko kun je gano iyali ya aka baro su? Wa mu wai ranke daɗe? A wallahi can wajen sarkin dawakai muka je, mun tarar dokuna biyu sun mutu. Ayya, Allah ya tsara gaba, mai martaba ya sani kuwa? Na tambaya cikin son jin ƙarin bayani don ina da yaƙinin ba za a sanar mai ba idan ban sako masa zancen ba. A yanzu abin ya auku muka je, idan ya fito fada za mu sanar da shi. Allah ya taimaka ya ƙara lafiya. Baba Wambai da Baba Ciro mako ne alamar tambaya don na sake tabbatar da su waye. A Wambai ne daga Ladima, ba Ciro ma ba ne. Cewar Wambai yana ta faman murmushin yaƙe. Muka sallama suka wuce, ni ma na tafi wajen Ami. Su kuma suna yin nisa ga Ladima ya saki tsaki tare da gyara raunin sa ya ce da Wambai, ban ji daɗi ba daga tabbatar mata da cewa ni ne. Na so ka barta a sunan ni Ciro mana shegiyar yarinya, ka bibiya bokayenta ba a ƙasar nan suke ba. Dubi yadda muke barin kuɗi a kanta, amma kamar muna yi akan iska haka aikin yake wucewa tare da komai ya same ta ba. Duk duniya a yanzu babu wacce na tsana sama da yarinyar can wallahi. Rabu da ita, idan ta san wata to bata san wata ba. Za mu yi maganin ta tun kafin waɗanda zai auro su shigo. Kar ka ga yadda Humaira take masifar son Salmana, amma shi bai ma san tana yi ba. Ta ki ta bayyana masa saboda gudun wulakancinsa. Kuma haka ne fa bai wallahi idan muka samu yaran nan suka shiga daga ciki, ba wannan yarinyar ba kaɗai ba, hatta Shahida sai ta dawo ƙarƙashin mu. Galadima, gwara dai mu dinga rage kiyayyar mu akan Shahida. Ka san dai mahaifinta shi da kansa yake yi wa kansa duk wani tsiface tsiface a masarautarsa ta bullo. Idan muka shiga gonar su tabbas za mu iya rasa mukaman mu. Ba mutunci ne da shi ba ka sani. Gwara dai mu tsaya iya Salmanan da ita wannan talakan talaka din matar da ya kwaso. Galadima ya jinjina kai. Da haka har suka ƙarasa rumfar da sauran 'yan majalisar suke suna jiran fitowar Sarki Salman don su ƙarasa cikin fada. Ni ko ina zuwa sashin Amma na tarar da wasu matasan 'yan mata, ban gane su ba sam, dan babu wacce na taba gani a cikin su. Na yi sallama, duk suka juyo suna kallo na, amma babu wacce ta amsa min sallama ta sai Amma wacce ke zaune ta yi ƙasa da kanta. Da alama ba mutanen kirki ba ne ba. Har na ƙarasa kusa da Amma babu wacce ta yi magana bare gaisuwa. Hakan ya kuma girmama hasashe na akan sanin su waye. Muka gaisa da Amma cikin mutunci, sai dai da ka ganta ka san bata cikin walwala. Baki kika yi ne, Ami? Kafin ta bani amsa an ji murya ɗaya daga cikin 'yan matan tana cewa, mu ya kamata mu tambaye ta baƙuwa ce ke ko kuwa, don ba mu san ki ba a cikin masarautar Basan na Bas. Murmushi ne cikin raina ina ta kila jinin masarautar ne, dan na ga isa da kasaitar ta yawa, amma dai ban ce komai ba saboda a gaban Ammu ne da na gaya musu abin da zai hana su yin walwala a yau. Munaya, ku yi shiru don Allah. Wannan ko babu komai ya ce a gurin ku tunda matar shi ce. Da sauri suka haɗa baki wajen furtawa. Ne saurin ba su amsa don na ga Amma tana jin nauyin furta sunan shi. Na ce da su cikin gadara, sarki, idan kuma ba ku gane ba ina nufin Sarki Salmanu Aliyu Salman. Na san yanzu kun fahimci ni tsaf, kuma za ku gane ni ko dan gaba. Duk sai suka bi juna da ido suna buɗe baki. Na saki murmushi ganin yadda suke mamaki dan taɓa haɗuwa ba. Ba su sanni ba, ni ma ban san su ba, sai iyayensu kawai. Na ɗauko jarkar ruwan da na gani kusa da Amma na buɗe tare da zuba mata cikin kwaf, na miƙa mata ina cewa, Amma, sha ruwa ki kwanta, na kamar har da bacci a idanuwanki. Na ji daɗi da bata Musa min ba, ta karɓa ta sha. Na janyo mata fulo ta sa kai tana limshe idanuwa. Ne saurin mai da kallo na gurin su ina kare masa kallo. Daga masu riga da wando sun ɗora mata munafukar afta da dress, sai masu dogayen riguna da suka bayyana surorin jikinsu. Na ce, amma dai baki ne ku ko? Ki lallacin ba ma son barihi, kin ji? Mu za ki raina hankali dan kina matar juya da bai iya ijiye magajinsa ba kamar yadda aka ijiye shi. Kin gan mu nan ko kakaf ɗin mu jinin sarauta ne, jinin da yake yawo a mahudar mijin naki shine mu ma yake yawo a jinin mu. Kin ga har gobe za mu iya samun sarautar nan da yake kai. Na saki murmushi, amma dai bata sake cewa komai ba dan ta gani ma daidai nake da su, kuma ina iya yi na.
Wajen ganin ban furta abin da zai sa ta yi mamaki na ba. Sai dai su na yi su dinga jin kamar za su tsine ni. Ganin na ƙi magana ya sa Bahiya yin magana, ga ta 'yar ƙarama amma rashin kunya a bakinta kamar me ta ce min. Kin yi shiru ko babu amsa? Ina shafa fuska na ce, ba da time din magana da ku yanzu, amma za ku iya zuwa ku bincika wace ce ni ta yadda ba zan dinga ba ku wahala ba wajen jiran amsoshin tambayoyinku. Tarab Nadiya ta taɓa zancen, ke ma kin zata yana haihuwa ne kika aure shi? Anti Shahida fa har yanzu ta kasa haihuwa saboda an ce shi ba shi da lafiyar da zai haihu. Wannan karin mamaki ne ya cika na kalle ta, ganin ta yar firit da ita, amma wai har ta iya yanko waɗannan manyan zantuka. Na riƙe baki tare da kallonta na ce, ke yarinyar nan, har kin fara zancen wanda yake haihuwa da wanda baya yi? A bakin wa kika ji cewar baya haihuwar? Ta murguɗa baki tana fari da idanuwa irin na rashin kunyar nan. Su kuma sai faman jinjina mata suke yi. Sabira ta miƙe tana dariya tana tafa hannaye ta ce, to ƙarya ta yi ne, da yana haihuwa kila da yanzu ta Shahida tana da yaranta, amma da yake juya ne. Kin ji shiru, dama su ma ba ta hanyar Allah aka samar da su. Ban san lokacin da na tashi na je na shaƙo wuyanta ba, duk suka taso su ma za su shigar mata. Ne saurin juyowa ina musu wani irin kallo mai cike da fita hayyaci. Duk sai suka tsaya suna huci kamar wasu zakuna. Na ce, duk iskancin da za ku yi, kar ku sake ku iskanta min miji. Idan kuma ba haka ba za ku yi nadama, marasa tarbiyya kawai. Kuma ku tashi ku fita tunda ba sashin iyayenku ba ne. Na sakar mata wuya na tsaya kuma ina jiran su fita, dan idan suka tsaya komai zai iya faruwa tsakanina da su, dan ba san ni ba ne. Oganiya nake ta gajiyar lamai yar hakiya dijan gale yar baffanta. Aiko suka fice suna ta zage-zage. Na ja tsaki tare da koma na zauna, raina a mungun ɓaci. Amma ta dinga lallashi na tana cewa na daina biye musu, idan ba haka ba abubuwa za su ƙara ɓaci tsakaninmu da iyayensu. Da ƙyar na samu na iya haƙura saboda ta ji daɗi, amma a zuciyata na ƙudura aniyar sai na gyara musu zama a cikin masarautar nan. Bayan mun ɗan yi hira ne na tashi na koma sashi da. To bai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.